ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. نعم. Yau muna 28 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 24 ga watan goma, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan dai hayyo muna cikin abwaabus salatu ar rasulillah, sannan muna cikin babi na 153, shine babu ma ja'a fi man amma qauman wa hum lahu karihuna. Haka ne ko? Muna ciki ne, za mu ɗora hadisi na gaba ko? Babun wanda ya limanci mutane su kuma suna masu ƙinsa. Za mu ɗora. Haddasana Hannadun ƙala haddasana Jarirun an Mansurin an Hilal bin Yasafin an Ziyad bin Abil Ja'di an Amr bin al-Haris bin al-Musdaliki, dan uwan Juwairiya ne, Juwairiya bintul Harisi, an gane, al-Musdalaqiya matar Annabi, ai an gane ko, ɗaya daga cikin matayen Annabi, to dan uwanta ne, an kiyaye da kyau ko. Amru bin al-Harisi bin al-Musdalaqi, ko baka ji ba, Musdalaqi, ai Musdalaqi, Musdalaqi dan uwanta ne, Juwairiya matar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yana da hadisai guda uku a cikin littafin nan. Shi ya karwato hadisin nan, yace kala, yace kana yuqalu, ya kasance ana fada, daidai yake da a ce ainihin wato ƙila ko ainihin wato sahabi ya faɗa. Kana yuqalu, wannan yana daidai da matsayin hadisi ne sahihi. Idan sahabi ya ce kana yuqalu, to yana nufin Annabi ne. An gane, ya kasance ana faɗa, wa yake faɗi? Annabi ne yake faɗi, in dai daga bakin sahabi aka ji. Kana yuqalu, an kasance ana faɗa, Annabi ne yake faɗi. Ashaddun nasu azaban yawmal qiyama isnani. Mutane suka ce, malamai suka ce, lalle akwai abin da ya kamata a kaddara ana, lalle ya kamata a kaddara min ashaddin nasi. Dalili kuwa, ai babu wanda suka fi tsananin azaba a duniya a lahira irin kafirai da munafikai. An gane, an gane, kafirai da munafikai sun fi kowa shan azaba, amma anan sai aka ce ashaddun nasi, mafi tsananin mutane azaban azaba, yana daga mafi tsananin mutane, haka zaka ce in ka tashi fasara. Ashaddun nasu azaban yana daga, an gane, tsanani waɗanda suka fi tsuma tsananin azaba. To kaga ba su suka fi tsananin ba, lalle kafirai sun fi tsanani, lalle munafikai sun fi tsanani, amma su ma suna daga cikin waɗanda suka fi kowa tsananin azaba. Yawmal qiyama, ranar alqiyama, isnani, kaji ba, mutum biyun nan, kaga sai a kula. Allah ka tsare mu da wannan saban. Imra'atun, matar da asat zawjaha, ta saba wa mijinta. Mun ji sabo irin wanda shari'a ta ce, ba in sabo ne wanda ta saba ma ba kawai dan san ransa kuma ya ce zai ainihin wato banda wannan. Wai imamu qaumin, shine mahallin karatun mu ko, da limamin mutane, da mutumin da ya ja mutane limanci, wahum lahu karihuna, suna masu kinsa. Kana yuqalu, qala al-hafiz al-iraqi, Hafiz al-iraqi yace haza, wannan ka qawli sahabi ne, daidai yake da faɗin sahabi da yace kunna naqulu. Kana yuqalu kunna naqulu, idan sahabi yace mun kasance muna fada, to tabbaba shi ya fada ba, daga bakin Annabi ne. Idan sahabi yace kunna naqulu, idan sahabi kamar wannan magana ya kana yuqalu, ana fada, to ai Annabi ne yake faɗi. Ina fata an gane ko. Ko kuma sahabi ya ce ko wa kunna nafa'alu, mun kasance muna aikata kaza, duk yana hukuncin hadisi tun da gaban Annabi suka yi. Dan Allah ana ganewa. Fa inna Amru, domin Amru bin al-Haris ɗin nan lahu suhuba, kun ji ba, sahabin Annabi ne. Wa huwa akhu Juwairiyata, dan uwan Juwairiya ne, bint al-Harisi, ihda ummahatil mu'minina, ɗaya daga cikin ko an gane iyayen mu'mine, iyayen mu ne mu. Ashaddun nasi, suka ce ai haza ya hataji ila taqdirin, an gane, li anna hadaini la yakunani ashadd min al-kuffar wal munafiqin, kamar yadda nace muku. An gane, lalle nan yana da buƙata a kaddara wani abu, dan waɗannan mutane guda biyu ba za su fi kafirai da munafikai azaba ba. Dan Allah ana ganewa.
Dan haka min ashaddin nas ake nufi, yana daga mafi tsananin mutane, an gane, azaban azaba yawmal qiyama, ranar alqiyama. Imra'atun isnani, mutum biyu. Ta farkon su sai ka ce imra'atun, matar da asat zawjaha, ta saba wa mijinta. An gane da kyau ko? Wa Imamu qaumin, ta saba wa mijinta, wa Imamu qaumin, nabiyinsu, da kuma ainihin wato shugaban wanda ya limanci mutane, wa hum lahu karihuna, suna masu kinsa. Qala Hannadun, Hannadi ya ce, qala Jarirun, Jariru sai ya ce, Ibn Abdul Humayd kenan. Qala Mansurun, Mansur ya ce, Ibn al-Mu'tamir kenan. Fasalna an amri al-imami, sai muka tambaya, wai lamarin nan na limamin nan da aka ce ya limanci mutane, da aka ce wannan narkon zai tabbata gare shi, ya lamarin yake ne? Faƙila, sai malamai suka ce da mu, innama ana, annabi yana nufi, ana nan a nan nabiyu, annabi yana nufi bi haza, da wannan magana tasa da ya ce wa Imamu qaumin wa hum lahu karihuna, ala ayyimata zalamata, idan limaman azzalimai ne su ake nufi. Kamar yadda da kun san a da ai wanda yake shugabanci akasar shugabanni ne ma na gari, an gane. To idan azzalumai ne zaka ga suna limanci ana kin su. Me yasa ake kin su? Saboda wannan zaluncin da suke yi. To in irin wannan ne, an gane. Fa amma man aqama sunna, amma wanda ya aiki da sunna, ya tsayi da sunna, bi an kana taqiyan fi nafsihi, a karan kansa mai tsoron Allah ne, wa mura'iyan huquqan nasi, sannan yana kula da haƙoƙin mutane a matsayinsa na shugaban, ya ce kuma zai limance mu, to wannan fa innamal ismu ala man karihahu, wannan zunubi yana kan wanda yake shi. An gane, kaga kiyayya ce kenan wannan ta sabo ba, tunda mai tsoron Allah ne, ba azzalimi ba ne, bawan Allah ne. Ko kuma da ce kamar yanzu a ce mutum an samu liman mai kamanta sunnar annabi, mai ɗabbaka sunnar annabi, gaji waɗansu suna kin sa, ko wanda zaka suna kin sa ai tsirari ne. To wanda yake kin sa ɗin nan zunubi ne zai koma kansa, domin shi limamin nan da yake ɗabbaka sallar nan irin ta annabi yake yi. Dan Allah ana ganewa, sai ga sun fa san ai bubbuge bubbububu, sai ka ji an fa kaunarsa. Shi kuma wannan saboda yana tsayawa yayi ta a nitse irin yadda annabi ya ce, kaga wannan zunubin zai tabbata a kansa. Ya ce wannan fala haraja alaihi, wannan babu laifi a kansa, bi karahatihim lahu, dan suna kinsa, li'annahum, domin su a nan humuz zalimuna ila hudun, su ne masu zalunta sa ko? An gane da kyau ko? To shine abin da suka yi tambaya, malamai suka fassara mana wannan hadisin wanda a baya ma mun yi. Hadisin nan na Amru bin al-Harisi hadisi ne hasanun mai daraja hasan, bai kai darajar sahihi ba, amma Muhammad Shakir ya ce gaskiya ba ai ya kai darajar, dan li'anna ahadith al-babi, domin hadisan wannan babi ai ya su iya supporting ɗinsa, su kai shi su ɗaga shi daga hasan ɗin da Imamu Tirmidhi ya bashi, su tafi da shi zuwa sahihi. Na fata an gane. Yace fa innal la'ana la yakunu illa kabira, an gane. Wa kaza adamu tajawuz salatu ru'us, kamar yadda za mu ƙara karantawa a nan ma akwai hadisai da suka ƙarfafa wannan hadisin. Wannan hadisi zai iya daga daga hasanu, in ji malam, ya kai zuwa sahihi kamar hadisin gaba gashi nan. حدثنا محمد بن إسماعيل. ونين محمد بن إسماعيل؟ Muhammad al-Bukhari, malamin sa ne kai tsaye. Muhammad bin Isma'ila nan da kaje ba wani ba ne illa Imam al-Bukhari mai Sahihu Muslim, malamin sa ne sosai. Qala, ya ce haddathana Ali bin al-Hasani, qala haddathana al-Husayn bin Waqid, qala haddathana Abu Galib, qala Abu Galib ya ce samita Aba Umama, tanaji Aba Umama yaqulu, yana cewa, shi kuma Aba Umama sabon annabi ne, Abu Galib din shine tabi'i ne, ina fata an gane. Kala ya ce, kala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, salasatun, mutum uku, la tujawizu salatuhum azanahum, sallar su ba ta tsallake kunnensu. Kinaya ce akan ba a karɓar sallar. An gane, kamar can ne da aka ce la yaqra'una alqur'ana ko yaqra'una alqur'ana amma wala yujawizu hanajirahum, irin wannan ne, mubalaga ce. Suna karanta Qur'ani amma baya tsallake makogoronsu, ana nufin ba a karɓi karatun ba. Nan ma ai ko kunnensu bai tsallake ba, saboda me? Saboda sallah da yana karatun alqur'ani ko sallah kuma yana yin addu'a. An gane, wanda karatun Qur'anin sa da addu'a sa ai kunne zai rinka ji ko? To ko kunne baya tsallakewa, ma'ana ba a karɓa ba, ai adamul qabuli ne malam, ba a karɓi sallar ba. La tujawizu salatuhum azanahum, sallar su ba ta tsallake kunnensu, ai ma na balantana ta daga ta tafi sama. Akwai ruwayar la tartafi'u ila samai, an gane, sallar su ba ta dagawa ta tafi sama, ma ma'ana adamul qabuli, ba a karɓar sallar su.
Mutum na farko al-abdul abiqu, bawan da ya gudu daga shugabansa ake nufi, bawa da ya gudu daga shugabansa hatta ya riji har sai ya koma, kaga babban bala'i ne malam. Wa mar'atun, mutum na biyu mata, matar da ba ta kwana, wa zawjuha alaiha sakhidun, mijinta yana mai fushi da ita. Na uku wa Imamu qaumin, shine mahallin karatun, da limamin mutane, wa hum lahu karihuna, suna masu kinsa. Ana bi galibin, an karbo daga abi galibin annahu qala, ya ce samita aba umamata, sunansa Suddiyu bin Ajalana. Kaga Abu Umamata ya alkunyarsa ce Suddiyu bin Ajalana, shine Abu Umama al-Bahili kenan. Yace ya kula, naje yana fade, qala Rasulullah, annabi ya ce salasatu asnafin, haka ake nufi ai nau'i uku minan nasin na mutane, la tujawizu salatuhum azanahum, sallarsu ba ta tsallake kunnansu. A wata ruwaya ru'usahum, sallarsu ba ta daga kansu. A wata ruwayar la tartafi'u ila samai, sallarsu ba ta daga zuwa sama. Duk wannan malamai suka ce kinayatin an adamil kabuli, kamar yadda wata ruwaya ta fassara. An gane, ana nufin ba a karɓa. Na farko ala Abdul abiqu, bawa da ya gudu, an ce an fara da shi ne tagalizalle amri bihi, sai sa aka fara da shi, wato shi diyalinka su ma dan duk wanda aka fara da shi a nan ya fi su zunubi. Bawa an gane da ya gudu hatta yarji'a, har sai ya koma daga guduwar da ya ila sayyidihi, domin zai cutar da shugabansa ne. Mutumin da ya zuge kuɗi ya je ya siyo ka, an gane da kyau, kuma sannan da ƙarshe ka gudu, an gane, Allah madaukin sarki ya tsare mu. Ba shi kadai ba ma, habbaiwa, ko da baka ji an faɗa nan ba. Ala amatul abiqatu, habbaiwa da ta gudu duk hukuncin sa ɗaya. Wa mar'atun, da mace ba ta da ta kwana, wa zawjuha alaiha sakhidun, mijinta yana mai fushi da ita. Aka ce li amrin shar'iyyin, ko ga wani al'amari na shari'a, ba an fushi yake da ta dan san rai ba. An gane, ka su'i khuluqin, kuma saboda tana da munanan halaye malam, wa tarki adabin, ko kuma ba ta da ladabi, ba ta mabiyayya, wani shuzin, ko kuma tana da gaddama. An gane ko, tana da gaddama malam, ba ta biyayya. To in wannan ne, to shine za ta kwana din Allah yana mai fushi da ita. Amma idan fushi yake da ita, wataƙila ta ba shi haƙuri ma, ina fata an gane ko, ta lallashe shi, ta rankwafo, tana yi gwargwadon iko, tana biyayya gwargwadon iko, amma ya ga samu waɗansu mazajen malam kan gararru su ma, an gane, ta azabtar da ita, a wannan ba matsala, ba wannan ake nufi ba. Na biyu wa Imamu qaumin, da shugaban mutane, an gane, wa hum lahu karihuna, suna masu kinsa. Ai shi ma nan an faɗa, an gane da kyau ko, fa yukrahu an ya umma qauman yakrahuhu aktsaruhum, lalle an karhanta mutum ya limanci mutane mafi yawansu suna ki. An yi karatun a wancan satin, in mutum ɗaya ne ko biyu ba matsala, wataƙila kawai wannan shi ma san ransa ne, a ce mafi yawa suna ƙinsa, a nan matsalar take. Kuma ita ma ƙiyayyar, an gane, in karihuhu, idan suka ƙi shi ma'anan, dan wata ma'ana yuzammu bihi shar'an, da shari'a ce take aibata shi, ba wai a karan kansa san ransu ba ne da son zuciyarsu. An gane, kamar yadda aka faɗa a ɗazu bayanin da malamai suka azzalimi ne, azzalimin shugaba ne mala, ina fata an gane. To in kaga dan wannan ne suke kinsa, dama ai azzalimi ana kinsa, dole a kishi azzalimi. Amma in ba azzalimi ba ne fa, mai tsoron Allah ne, shugaba ne na gari, mai kula da haƙoƙin al'umma, ko kuma wancan ma'anar da na faɗa, a'a limami ne mai kamantawa daidai gwargwado dangane da ɗabbaka sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai shine dalilin kin, zai koma kansu ne wannan. Ina fata an gane. Fallaumu wa illa, idan ba haka ba, fala karahata, babu wani karhanci, sai zargin ma ya koma kamar da aka ce wa innamal ismu ko ala man karihahu, zunubin yana kan wanda yake kinsa. Malam ya ce hadisin Abi Umama ta ɗin nan hadisi ne sahihi malam, amma shi Imam Tirmidhi ce ai hasanun ne. An gane da kyau ko, amma ba saboda sun ce Abu Galibin ɗin nan, saboda Abu Galibin shine dalilin da isa Imam Tirmidhi ya dan hassana shi, ya dago shi, ya ki daga darajarsa, ya so daraja ta bi, bai kai shi daraja A ba. Amma malamai sun ce shi ma suka ne, akwai waɗanda suka za'afa shi ne shi Abu Galibin ɗin nan, amma mafi yawan malamai sun ce shi ma mutumin arziki ne, siqatun ne. To kuwa tunda haka ne, hadisin sa ya daga daga daraja hasana, shi ma ya tafi sahihi. Shine abin da malam ya faɗa na, ya ce akwai waɗanda sun wasaƙa shi, irin su Dara Kuɗi ne, irin su Musa bin Haruna, irin su Ibn Ma'inin, akwai waɗannan aiko manyan manyan malamai ne, rijalu ne, rijalul hadisi ne.
Dan haka ya ce malam wala hasil anna al hadisa sahihun, daraja hadisin ya daga daga hasanin ya tafi sahihi malam. An kiyaye da kyau ko ana ganewa ko ya tafi daraja A ba darajar B ba ne. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza akwai ayimma guda huɗu da suka fitar da wannan hadisin. Ayimma huɗu ne suka fitar da wannan hadisi na Imam Tirmidhi. Kala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisun hasanun, wannan hadisi ne kaji ba ai da man ya faɗa yanzu kafin zo ya ba shi daraja hasan. Me dalilin sa? Yace kuma garibun min hazal wajhi, ai garibi ne ta wannan fuskar, saboda me? Garabatuhu li tafarrud Abi Galibin ne. Shi yana ganin Abu Galibin yana da daraja hasan, kuma shi kadai ne wanda ya kadaita da rawaito wannan hadisin a wannan ruwayar. Ina fata an gane. To amma kuma ai ba shi kadai ne ya rawaito irin wannan hadisin ba. Shi yasa malam ya ce a nan wajen ai za mu ce masa sahihun ne bi shawahidihi, domin a baya mun karanta iri-irin waɗannan hadisin tun kafin mu zo ruwaya Abu Galibin ko ruwaya Abu Umama. Waɗannan hadisai ai sai su ƙarfafa wannan. Da a ce babu wani wanda ya rawaito ne hadisin nan, ba shi da wani wanda ya rawaito shi sai shi wannan din, to da ba mamaki mu ce hasanun din ne. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka sai isa Imam Tirmidhi shi a wajensa ya ce shi kadai ne ya rawaito shi, an gane? Sai isa ya ce magharibun min hadhal wajhi, amma dai kun ji ya daga. Wa Abu Galibin ɗin nan, Abu Galibin ɗin nan ismuhu sunansa na gaskiya ba alkunya bace nan Abu Galibin, Hazawwaru sunansa, Hazawwaru wato kakkarfan mutum kenan ma. Dan da larabcin an ce hazawwaru ana nufin saurayi matashi maji ƙarfi, shine hazawwaru. Kaji sunansa na gaskiya kenan da aka samar. Sai yanzu mu ƙara sama wannan babi, cikin karatu ne na wancan sati da muka ɗauko, an gane ko? Hadisai ne ƙwayoyi suka rage mana. Hadisin wanda ya ja sallah ko kuma mutum ukun nan da aka ce annabi ya tsine musu ma wata ruwaya, kakulallin mummunan zunubi ne, a kiyaye. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Sai babi na gaba, babu ma ja a babin da ya zo zai ma bayani idza sallal Imamu, idan liman yayi sallah ka'idan a zaune, fa sallu qu'udan, kuma ma mu ku yi sallah a zaune. Sai dai abin da aka so ba da lafiya ya wakilta mai lafiya kawai, ya wakilta mai lafiya. Liman ne bai da lafiya, an gane, ya ce lalle sai ya kafe ya ja mutane sallar, ya ja su a zaune, ya halatta. Ya wakilta wani ya halatta. Idan ya ce zai yi a zaune to bai halatta kuma muku yi sallah tsaye ba. Dole kuma da lafiyar ku garau da ku za ku yi a tsayen, dole ku zauna ku rashi duk ai sallah a zauna. An gane karatun? To shine abin da yake so zai kawo mana. حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن أنس بن مالك دقى أنس بن مالك قال يتي حر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. النبي ya fado an farasin daga doki dan ya zama koyi gare ka kai ma, dan ka fado daga doki ba matsala ba ne, zaka iya fadowa kai fajuhi shama, an gane, haida korinsa ya kwaye. Akwai ruwayar yake cewa akwai ruwayoyi mafi yawa da ba su nuna mana menene ina ne inda annabi ya rauni, a wata gaba ya rauni. Ruwayar Buhari da Muslimu, ruwayar Buhari ke duk ta fayyace mana ruwayar. Akwai ruwa da ta ce ya fado, sai ya fado a tsagin jikinsa na dama. Sai suka ce eh, ɓangaren tsagin jikin nasa ne na dama, ta nan ya fado. Amma me ya rauni a jikin annabi? Ƙaurinsa ne. An gane ko? Da waɗansu malaman suka ce ma sai da suka ce diga diginsa sai da ya goce ma na sai da ya mai sai da ya targaɗe, ba karaya ba, targaɗe. Kaga ba zai samu damar yin sallah tsaye ba. An gane ko? Wato da diddigensa, an gane ko? Eh, kafarsa kenan, ma'ana diddige, da kuma ina da ƙaurinsa, ƙaurinsa ya kwaye, shine fajohisha, kuma diddigen nasa ya samu rauni, dan an ce ainihin wato khuli'a in khala'a, shine sai da ya samu targade, kaga ba zai yi sallah sai ba. Wannan dan ya zama koyi gare ka ne, dan Allah ana ganewa. Fa salla bina qa'ida, sai mana sallah ame a zaune. A wata riwaya an ce duba shi suka je yi, duba shi ma suka je yi, da yake nuna mana duba, an gane, da suka je duba sai kuma aka dace lokacin sallah yayi. Sallar farilla ce ba sallar nafila bace. Akwai wanda suka ce sallah ce ta nafila, sallar farilla ce malam. Sai aka dace lokacin sallah yayi, sun je duba shi, sai annabi ya mana sallah ka'idan a zaune. Fa sallaina ma'ahu qu'uda. Kaji mahallin karatun ko? Kuma yi muka yi sallah tare da annabi qu'udan a zaune. Summan sarafa, sannan annabi ya idar da sallar, da ya idar fa qala, sai ya ce innamal Imamu, ko kuma innama ju'ila al Imamu, kai ku sani an sanya liman ne li yutamma bihi, dan ai koyi da shi. A wata ruwaya an ce a sun tsatsaya ne a tsaye a da annabi ya ga haka sai ya gano su, shine sai ya musu ishara, ku zauna, ku zauna. Shine da ya gama sallah yake nusatar da su, da zai zauna din su sun fara a tsaye ne.
Wadanda suka ce a ƙadiyyar daban-daban ce, wannan a zaunan akai, waccan kuma wacce suka tsantsaya ɗin nan ita ma daban. Duk ya ce za a iya ɗauka, duk zai iya ɗauka din. A ce kissar daban-daban ce, ba sa'i guda ba ne. Wannan kai tsaye a zaune duk suka yi ta gaba ɗaya. Da aka gama sai yake gaya musu me dalili da ni ina liman na zauna kuma kuka zauna. Innamal Imamu, innama ju'ila al-imamu. Saboda me? Saboda an sanya liman ne li yu'tamma bihi, dan ai koyi da shi. Dan ai koyi da liman lallai ne. Fa idza kabbara, idan ya kabbara, fa kabbiru, ku kabbara. Ya zamo aqiba takbirihi za ku ringa yi, kada ku ringa riga shi. Ai mun yi ko? Kar ku jinkiri da yawa ko kar ku ringa yi tare da shi. Ai duk mun yi wannan karatun, an hana, an hana at-taqaddumu, an hana at-ta'akhkhuru, an hana al-muqarana. Ku ringa yi tare da shi, ka ringa riga shi, ka ringa bari sai ya gama, kuma da dadewa ma an hana. Shine ma'anar faɗin nan, fa kabbiru, a jere ake so ku ringa yi. An gane? Yana yi sai ku yi, yana yi sai ku yi. Idan ya ce kabbara, kabbara harama ake nufi da shauran kabar bari ma duk sun shiga. Sai ya ce Allahu akbar, sannan fa kabbiru, kuma ku ce Allahu akbar. Wa idza raka'a, sai yayi ruku'u ma, farka uku yi ruku'u. Kai akwai ruwayar da ta nuna ma sai kun ga goshin liman a ƙasa, wanda yanzu ba a wannan sunnar, ba a yi malam. Kai wani ma tuni yayi sujjada, tuni ya je yayi ruku'u malam, yayi sujjada. Ina fatan an gane ko. Idza raka, in ya ruku'u, farka uku ruku'u. Wa idza rafa'a, idan ya dago daga ruku'u, farfa uku dago. Duk wannan faɗin tana nunawa aqiba aqiba, a rinka yi bayan yayi, a rinka yi bayan yayi, kada a yi tare, kada a riga shi. Ina fata an gane, kada a yi jinkiri da yawa. Sai yayi kuma a tsaya a daɗe, me kake yi kuma? An ja mota kai ka janta, ka ƙi jawuwa kenan ko. Wai za ƙala, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, faqulu, ko kuma ku ce rabbana wa lakal hamdu. Wa idza sajada, idan ya sujada, fasjudu, ku yi sujada. To a nan ne nace maku akwai ruwa da ta nuna ruwa Bara'u dan Azibin kenan. Lalle sai kun ga goshin liman a ƙasa sannan za ku tafi ma ku yi sujada din. Karewa kenan. Wannan ita ce sunna, wanda yanzu kafin yayi tunuwa wani yaran shi tuni yayi sujada din. Kuna tsaye kyam za ku tsaya, kada ku lankwasa ainihin bayan ku, domin Bara'u dan Azibin yana cewa lam yahani minna ahadun zaharahu, duk cikin mu ba wanda yake lankwasa bayansa, hatta ra'ayina, har sai mun ga jabahatahu, goshin annabi ya dasa ta Allah ardi. Malam ba ma yin haka mu, shine kaida kuma. Sannan sai mu tafi kuma sujjada, muna masu sujjada. Wa idza salla qa'ida, ga mahallin karatun nan kenan. Idan yayi sallah a zaune, fa sallu qu'udan, ku yi sallah a zaune, ajma'una, jaddada karfafawa ne, ba ku ba inda wani ya ce zai tsaya zai ga ajma'una, baki ɗayan ku za ku tsaya. An Anas, an karbo daga Anas bin Malikin, a wata riwaya ta Muslimu cewa yi samita Anas bin Malikin, shi wancan mutum ya tabbatar mana da ainihin wato sami'a, dan kalmar samita tafi kalmar an. Idan ka zo da an wa harra min babai, babi bi ne da shi. Dan muna samun fili a babi bi, ai ba babi ɗaya ba. Babun daraba da ka'ada kana ji daraba sai ka ce ana samun fili na da babi biyu. Rashin sanin wannan babun sai ga wani ya faɗa ka ce a kai malam kuskure kai, ai harra ya herra zaka ce ga yana ta kuskure, a ce ma ana samun fili mai babi uku ma, babi uku, sai dai mafi yawan su babi ɗaya ɗaya suke zuwa da shi. Da muka ce babi uku, irin wannan kiyaye sai yana da kyau, dan kaka cewa harra ya hurru, harra bambanci, ha'in nan kai mun rufu'a, ha'in nan kai mun kisra, ya halatta. Ma an kasa kiyayewa. Malamai suka ce nan kamar yadda Tambihul Mu'limi bi mubuhimati sahihi Muslim ya ce iya bincike na kasa gano wani doki lizaru murtajisun murtajizun wardun laha asararu. Wato akwai sakabun suna ne dan ci komai annabi na samu suna, ko riga ce an ce sai ya ambace ta, sai ya sa mata suna, ko menene komai na annabi yana sa masa suna. Dawakansa suna da sunaye. Akwai sakabun, ya mai ka sa dokin ka sakabun ba laifi ba ne, an gane. Akwai mai luhaihu, akwai sabahatu, akwai zaribu zaribu zaribu, akwai lizazu lizazu, akwai murtajizun murtajizun, kaji na shida kenan ko. Akwai wardu wardu, wardi kenan, wardu shine na bakwai. Sune dawakan annabi.
Sallallahu alaihi wasallama da yake da su a cikin wannan, wanne ne wanda annabi ya hawo ya faɗo? Shine ba mu sani ba. In ji malam ya ce iya bincike na akwai wanda ya rinka bin Sahihu Muslim, shine ya sa mata Tambihul Mu'limi bi Mubhamati Sahihi Muslimi. Na fata an gane. Duk wani abu da ba a faɗe shi ba, sunan mutum ne, sunan abu ne, zai bi diddigi ruwayoyin duk duniya, zai bi ya tattake mana. Dan a wata ruwaya an fayyace, ai an faɗa. In wata ruwaya ba faɗa ba, wani ruwaya an faɗi sunansa, sai ya ɗauko mana ya fassara mana. Yana da kyau littafin ƙwarai da gaske. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To ya ce ni dai iya gurgurdo na ban samu ba, wani doki ne shike nan yau bashi haka. Fajuhisha, sai annabi ya yi ne wato kar ya kwaye gwiwa ƙaurinsa, ƙauri ne kamar yadda ruwaya ta bayyana. Sai annabi ya yi rauni a ƙauri, an gane ko? A wata ruwa aka ce a ainihin wato kafarsa ce, dunduniyarsa ce ta samu ainihin gurɗewa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fa salla bina, sai annabi ya mana sallah qa'idan a zaune. Fa sallaina ma'ahu, kuma muka yi sallah tare da annabi qu'udan a zaune. Summan sarafa an salatihi, da ya gama sallar ya sallame, fa qala, sai annabi ya faɗa a wata ruwayar, falamma qada salata, lokacin da annabi ya gama sallah, qala, sai ya ce innamal Imamu, shakkun ne lirawi. A wata ruwaya ce yi innamal Imamu, ya ce ko innama ju'ila al Imamu, shi liman fa an sanya shi ne li yutamma bihi, ay li yuqtada bihi, dan ai koyi da shi, alal wajhil mashru'i, ta fuskar da aka shar'anta. Ba ce kai koyi da shi ba ta inda ba a shar'anta ba. An gane? Misali, a shar'ance in zai tafi da ko ka ko to a shar'ance sai aka ce gwame ne shi limamin naka, sai ya zauna ya yi tsaya wannan ta gwame, sai kai gwame kai ma kaga laysa alal wajhil mashru'i. Sabahatun za ri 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 zaribun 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 lizazu murtajizun wardun wardun, ya haɗu ko? To Allah ka tatar da mu. Za mu tashi suna na nawa? Ya ce huwa allazi la yu'ajjilu al-uqubata, shine wanda baya garajen yin uquba ala ibadihi, ga bayinsa, ma qudratihi, tare kuma da yana da iko, ala iqabihim, ya musu uquba din. Wannan ba shine ma'anar halimu. Bal a'a, yasfahu, sai ya rangwame, wa yaghfiru lahum, kuma ya musu gafara, idza astaghfaruhu, idan suka nemi gafararsa. Wannan shine alhalimu. Alhalimu har yanzu ma ana son mu rinka ɗabi'antuwa don waɗannan siffofi, ana son ka yi imani da su, ka kiyaye ma'anoninsu, kuma ka rinka koyi da su. Akwai waɗanda ake koyi da su, shine wanda annabi ce duk wanda ya kiyaye sunayen Ubangiji. Ga ko kiyayewar ana nufin ka san ma'anonin, ka yarda da abin da ma'anonin suke ciki, sannan kake koyi da ma'anonin, annabi ya ce zai shiga aljanna, dan aljanna ne. Dan Allah ana ganewa? Kai ma ka zama alhalimu, kada ka rinka garajen yin akuba yanzu yanzu nan tare da kana da iko. Ma a kudurata, in baka da iko shikenan, wannan kai hakurin an ce na dole ne, wannan ba za ka kira ka mai haƙuri ba, saboda kai ba a kana da ikon ka lallasa shi, kai fata bai ka ce kai haƙuri, sai ka yafe masa. Shine ma'ana saban da ake mana. Dan yanzu yadda ake saban sa ma ana bin sa haka ne gari gari, amma kaga yayi shiru. An gane? Sai zazzaga mana ma ni'ima da yake yi, in kuma mun tuba ya yafe ma. Shine ma'ana huwa allazi la yu'ajjilu al-uqubata, shine wanda baya gaggauta yin uquba ala ibadihi, ga bayinsa, ma qudratihi, tare da ikon sa, ala iqabihim, yana da iko kuma ya musu uquba. Bal a'a, yasfahu, sai ka ga ya musu rangwame. An gane? Wa yaghfiru lahum, sai ya musu gafara, idza astaghfaruhu. Sai yasa idan bakin ciki ya dame ka, in kana zamaci wannan zikirin da annabi ya ce la ilaha illallah al-halimul karim, la ilaha illallah al-halim al-azim al-halim الحليم الكريم, لا إله إلا الله رب العرش العظيم, لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Ba sai ka daga hannu ka ce Allah ya yi mun bakin ciki ba, sai Allah ya yi ma. Saboda alhalimun ɗin da kake lallasar Ubangiji, kake wa Allah kirari, la ilaha illallah alhalimul azim alazimul halimu, la ilaha illallah alalimul halimu, duk akwai ruwayar. La ilaha illallah alhalimul karimu, duk akwai ruwayar. Sai ganin da nan Allah ya yi ma damuwarka. Na takwas ko na tara, at-tawwabu, sunan Ubangiji ne at-tawwabu. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Kaji ya fito ko a cikin Al-Qur'ani? Ma ma'ana at-tawwabu? Me ake nufi da at-tawwabu? Huwa allazi yuwaffiqu, shine wanda yake datar da man yasha'u, wanda ya so, min ibadihi, daga bayinsa, littaubatin din, ya tuba. Shine ma'ana at-tawwabu. In bai datar da kai ba, za ka yi tuba ba.
Yanzu ka tuba, duk abin da kake na sabo ka daina. An gane, Allah ne ya datar da kai. Wa yaqbaluha minhum, kuma shine wanda ke karɓar tubar daga wajen su. Saboda haka ma'ana biyu yake ɗauka, ya datar da kai ka tuba din, taba alaihim ne liya tubu. Ai haka sai da tuban Ubangiji ya fara zuwa, taba alaihim liya tubu. In bai yarda ka tuba ba, za ka tuba ba. Sai yasa taba alaihim din aka ce taubatuhu ne ga ainihin kadima, an gane, ita ce qabala taubatihim, sai ya yarda. Sai yasa ka ji nan sun ce ya ce yuwaffiqu man yasha'u, shi yake datar da wanda ya ga dama min ibadihi, daga bayan sa littaubatin ya tuba din. Sannan in ya tuban kuma wa yaqbaluha minhum, kuma sai ya karɓe ta. Alganiyu, sunan Allah alganiyu. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce inna Allah huwal ganiyul Hamidu. Sai ka ƙoƙari ko aya ɗaya ka haddace ka iya daga cikin ayoyin nan da za su tabbatar maka sunan nan dai me Allah ne ya ambaci kansa da shi. Kuma daman shine tauhidul asma'i was sifati, shine ifradullahi bima samma wa wasafa bihi nafsahu. Yarda ka kadaita Allah da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, ya ambaci kansa da shi, shine tauhidul asma'i was sifati. Inna Allaha huwal ganiyul Hamidu. Gashi nan alganiyu, me ma'ana alganiyu? Huwa allazi la yahtaju abadan, shine wanda bashi da bukatuwa har abada, ila ahadin min khalqihi, zuwa wani daga halittarsa. Alganiyu kenan mala. Saboda me? Likamalihi almutlaqi, saboda shi yana da cikakkiyar kamala ta ko'ina. In an ce mutlaq, duk wani mutum da ka sani yana da kamala ne muƙayyada. Ka gane ma'anar muƙayyada? Sai a ce ai tara yake, bai cika 10 ba. Babu wani mutum duk duniya, hatta annabawansa, da za a ce suna da cika ya cika 10. Allah ne kaɗai wanda ya cika 10 ko ya cika 100 ko ya cika 1000. Ai ana ganewa ko? Shine ma'anar kamalul mutlaq. Kowa akwai wani ɓangare da ya cika, akwai ɓangaren da bai cika ba. Shine ma'ana al-kamalul muqayyad. Ai wannan yana da haƙuri, ina fata an gane ko? To amma ba shi da kyauta yanzu haka, ba shi da alkhairi, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Siffan nan ɗaya ce wataƙila muka same ta, ya ita ma ɗin wataƙila ɗin gushe ne, ko ba ka ba ne? Ita kanta wannan siffar wataƙila ba ta cika sosai a tare da shi ba. Duk ɗan adam haka yake. Innaman nasu ka ibli mai an ji annabi, mutane kamar raƙumi 100 ne. La takadu tajid rahilatan. A raƙumi 100 sai a tara raƙumi 100, ɗaya ne kaɗai yake ɗauko ainihin me yake ɗaukar kaya. Duk shauran hidda ga an sa masa akala ana jin su, ba za su iya ɗaukar kaya ba ne. Ɗaya ne kaɗai za a loda maka kaya kuma ya iya kaiwa yadda ya kamata. Duk mutane haka suke. In yana da wata ɗabi'ar, bai da wata ɗabi'ar, in yana da wani abun, amma Ubangiji shine kamalul mutlaq. To ita wadatar Allah cikakkiya ce. Kai ko duk inda kake da wadata, wallahi wata ran ya ka buƙaci zuwa wani abun. In wani abun ka samu, an gane, ka toshe nan, akwai wani abu da ina nan sai ka buƙaci zuwa Rabbul Izzati. Wa kamali sifatihi, saboda kamala cika siffofinsa. Wal khalqu, kaga halitta, kulluhum, baki ɗayan su, muhtajuna ilaihi, shine ma'ana al-ganiyu. Duk halitta gaba ɗaya masu buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Wa fuqara'u, duk halitta baki ɗayansu talakawa ne, mabukata ne, li'in amihi, zuwa ni'imar Allah, wa i'anatihi, da taimakon Allah, shine ma'ana alganiyu. Dan haka duk sanda kace da Allah alganiyu, sai ga nan dan Allah ya baka. Duk sanda wata buƙata ta dame ka, duk sanda ka raunana, duk sanda a wani gurin baka cika ba, kira sunan Allah ka ce alganiyu. An gane alganiyu, anta alganiyu. An gane kai ne mai cikakkiyar wadata. An gane ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baqin. Ina ganin mu tsaya nan ko? Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allah muna roƙonka don sunayen nan naka da muka karanta. Allah muna ainihin buƙatuwa zuwa gare ka. Allah muna da matsananciyar buƙatuwa zuwa gare ka. Allah masassaru da rashin lafiya da suke damun al'umman musulmai gida da waje, Allah ka yaye mana. Marasa lafiyan mu da suke ainihin gida da waje, Allah ka yaye musu. Akwai makocinmu nan yana fama da rashin lafiya, Malam Kawu, yana da buƙatuwa a ce mu je mu duba shi. Da na ce kamar da safe yanzu, to kuma ina tunanin ko za a iya samun sa malam, ko wataƙila yana bacci. Eh, to yana da kyau da ni a gani na mu tashi, makocin masallacin mu ne, ayi makocin mu kuma, an gane, yana da kyau mu dan leƙa a yanzu an tashi daga makaranta mu dan duba shi. Kuma inda hali da Allah, duk abin da Allah ya samu aka samu a dan mika masa. An gane, dan abin da Allah ya hore ma, ₦100 ne, an gane, ₦10 ce a bashi. Ba mu je irin dubiyan nan ba mu taso haka, ba shi da daɗi. Dan wani sai ka je yana nan yana fama da rashin lafiya, amma abin da za a yi ce fa ne a wannan lokacin babu. Amma sai mu je dubiya mu taso haka.
An gane ko? Wannan yana da kyau, dube ita kanta wajiba ce. Karatun da za mu yi sati mai zuwa kenan, ko in ce gobe ka in Allah ya yarda. Duba mara lafiya wajibi ne, wajibi ne. To kaga yana da kyau. Ya rage na rashin lafiyar, ni kaina sha'afa nake, sharrin shaidan ne. Ya cancanta ce mu je mu duba shi. Da Allah mun tashi mu je, duk abin da Allah ya hore a dan mika. Dan Allah, ana ganewa da kyau ko? Ba sai a ce ba sai da yawa ba. Allah madaukin sarki sai ya ba da lada mai yawan gaske. Allah, suna nan a gida marasa lafiyar mu, ka ba su lafiya. Allah, da wanda suke asibiti da wanda suke gida, Allah ka datar da su, ka ba su lafiya. Allah ka inganta lafiyar mu fi da'atika wa fi da'ati rasulika. Allahumma rabban nasi azhib al-ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama imsahil ba's rabban nasi bi yadika shifa'u la kashifa lahu illa anta, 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 la kashifa lahu illa anta. Allahumma anta ganiyyun karimun, Allahumma anta ganiyyun halimun, Allahumma anta ganiyyun hamidun, Allahumma anta ganiyyun hamidun, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma, Allahumma anta al-ganiyyu dhur rahma. Allah, muna da bukatuwa zuwa gare ka, matsananciyar bukatuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.